Labari da zafinsa, ƙasar Iran ta harbo jirgin yaƙin Amurka mai matuƙar tsada. Rahotanni da ke fitowa sun bayyana cewa sojojin Iran sun harbo wani jirgin yaƙin Amurka, inda aka ce matuƙan jirgin sun yi gaggawar ficewa kafin jirgin ya faɗi, kuma a halin yanzu suna hannun hukumomin Iran. Haka kuma, majiyoyi sun ƙara da cewa yayin da ake ƙoƙarin ceto waɗannan matuƙa ta hanyar aika jirgin helikwafta na Black Hawk, shi ma Iran ta harbo shi kafin ya kammala aikin ceton. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu, abin da ke ƙara jawo damuwa a idon duniya. Masana harkokin tsaro na ganin cewa idan har irin wannan hasarar jiragen yaƙi da helikwaftoci na ci gaba da faruwa ga Amurka, hakan na iya shafar ƙarfinta a fagen daga. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani yayin da muke samu. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.